بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Imam Maskal Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin rayuwa ta da muke tattauna da manya-manyan malamai da mahukunta akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da su. A yau a cikin wannan shirin za mu ci gaba tattauna da babban malaminmu, wato Dr. Jamil Zarewa. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin rayuwata.
Yawwa, sannu malam.
Dakta, mun fara tirin tirin tun daga 1981, yau gashi muna kusan 2000 da nawa ne, Dakta?
Da uku.
Yawa, 2003. Wato a lokacin kuna garin Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi kuma kun yi tattaki zuwa Riyadh, wato babban birnin Saudi Arabia kenan, domin halartar wani koyarwa ko kuma daura da ake gabatarwa a can. Dakta, daga waɗannan kwanaki da aka yi na wannan littattafai da aka yi guda takwas, an dawo garin Madina kai tsaye ko kuma an ci gaba da zama a Riyadh?
Eh, mun dawo garin Madina. Da muka dawo garin Madina sai muka shirya muka zo gida. So da muka zo gida mun samu Eh, bai gama karewa.
A lokacin hutun bai gama karewa ba kenan?
Mun samu munafuncin da ɗalibai suka yaɗa a kanmu cewa mun je neman kuɗi Riyadh.
Subhanallah. Kuke da kuka taho Najeriya ku ji ana cewa ai an ce kun je Riyadh neman kuɗi.
Eh, aka ce mun gama, an gama, an yi hutu, mun ƙi dawowa, mun tafi neman kuɗi.
To.
To kaga haka zamantakewa take. Kaga challenge na farko ya fara faruwa, ya fara zuwa kenan.
Subhanallah, subhanallah.
To a taƙaice dai sai ya zamanto cewa muka yi bayani dai saboda kar mu samu matsala shekara mai zuwa.
Na'am.
To daga cikin Na'am.
Da jami'a kenan? Da jami'a kenan ko kuma da gida?
Ana nufin daga gida. Kar su ga an sake yin hutu ba mu dawo ba.
Na'am, na'am. Na'am.
Mu kuma kaga gashi mun ji daɗi. Muna tunanin waɗannan littattafai takwas ɗin da muka karanta, amfanin da muka samu ta yiwu shekara a karatun da muka yi aji ma ba mu samu wannan ba.
Ƙwarai da gaske. Shekara za ku sake komawa. Allahu akbar.
Saboda haka muka sake dawowa makaranta da muka zo muka shiga shekara ta biyu.
Na'am.
Tunda alhamdulillah Allah ya sa an haye shekarar farko cikin nasara. Wato daga cikin abin da ya bani mamaki a Madina shine a nan da muka gama legal.
Na'am.
Mun gama legal a Disamba. Muka gama jarabawa ta ƙarshe 15 Disamba. Amma result ɗinmu bai fito ba sai June.
To.
To amma a Madina da muka kammala jarabawan mu ta level 1 mu 600 ne.
Na'am.
Iya level 1 kawai.
Eh.
In an haɗa kuma jami'a a lokacin mu 4,000 ne. Ita kuwa legal sanda muka yi ta gaba ɗaya ba za mu yi 2,000 ba a lokacin da muka yi legal.
Gaba ɗaya makarantar?
Duka makaranta.
Na'am.
To amma sai da aka yi wata 6 sannan result ya fito.
Subhanallah.
Amma ita Madina da muka gama jarabawa ran Talata, ranar Juma'a da daddare aka kafa result, komai har da grade da komai a kwana 3.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
So daga cikin abubuwa na ban mamaki da na gani a Madina shine mu a Madina idan aka yi jarabawarka, to a jikin envelope ɗin za a rubuta maka cewa ka dawo da result a cikin kwana 3.
Kai abin nan, kai lecturer kenan?
Eh, kai lecturer. Ka da haka za a rubuta maximum kwana 3.
Eh. Ka je ka yi makin ka haɗo ka kawo.
Kai makin so in ka wuce kwana 3 za a maka waya. Me ya faru? So har final result baya sati ɗaya ke fitowa.
Na'am.
To wannan yana daga ciki. So da muka zo muka fara sanar thaniya, daga cikin abubuwan da bana manta waɗanda suke nuna darajar ilimi shine akwai wasu malamai biyu da suka koyar da mu.
Na'am. Na'am.
Ɗaya associate professor ne a fiqh, ɗaya kuma Dakta ne a abin nan a tafsir.
Na'am. Na'am.
To kawai Allah ya sa mana muka raina karatunsu.
Subhanallah.
Ɗaya ba ma zuwa da wuri, shi kuma ɗayan dama yakan yi attendance da ya fara daga farko yake attendance. So shi kuma karatunsa gaba ɗaya na awa ɗaya in yayi za ka iya kwafewa a minti 5, in yayi yawa minti 10.
To.
To dama ɗakinmu yana kusa da da wannan da ajin.
Hall ɗin kenan. Ajin karatu. Na'am.
To in ya kira sunan mu sai mu fita. Wani ɗalibi dai ya koya min cewa mu dinga guduwa, mu dinga fita tunda za ka iya zuwa ɗaki kai wani karatun kafin ka dawo.
To.
Wato wannan experience ɗin na same shi kuma ya mun amfani ta yadda za ka gane cewa wato duk iya yadda ka kai to ɗalibai ko suna ƙasa da kai suna gane ka. Kaga a can baya na baka labarin na malamin makarantar allon nan da muka jaraba shi.
Makarantar allo, eh. Ƙwarai da gaske.
To shi wannan malamin tafsirin shi daga cikin abin da Allah ya jarabe shi da shi shine in ka mai tambaya sai ya ce maka fiha aqwal.
Wasu sun ce ba'dhum qalu bit-tahrim wa ba'dhum qalu bil karaha wa ba'dhum qalu bil ibaha.
Inna lillahi wa
Saboda haka kuma baya nisbatul aqwal, baya yi.
Okay. Kuma kowanne za a ce an yi saɓani.
Eh, kawai dai zai ce wasu sun ce makaruhi ne, wasu sun ce haram ne, wasu sun ce mubah ne.
Eh.
To haka yake, so tafsirin yake yi na cuwa-cuwa haka.
Ba kuma ba tarjih.
Ba tarji.
A sha.
Babu tarji. To haka gaskiya muka yi muka kammala sanar thaniya. So da muka kammala sanar thaniya sai muka samu ƙari akan abin da muke yi da.
Na'am.
Da muka bayan sati ɗaya biyu, saboda galibi jami'ar Islamiyya suna gama jarabawa kafin ragowar jami'o'i da kwana 10.
Na'am.
An ba su wannan damar su rage sati ɗaya.
Okay.
To sai mun jira kwana 10 kafin nan mu tafi Riyadh. To a fara waccan daura.
A fara wancan dauran kenan. Na'am.
Tunda mun siyi littattafai takwas last year, sai muka ga wannan ai dama ce. To sai ya zamanto wasu bayan Allah, mutanen ku na Almuntada a da, sai suka ƙirƙiro wata daura a kusa da jami'a a lokacin muna sana saniya.
Na'am. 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 Na'am.
Sai suka ƙirƙiro wata daura wacce ita kuma kusan kullum za a yi littattafai guda shida. Akwai littafin da za a fara daga ƙarfe 6 a gama 8, sai a karya, sai a fara wani kamar daga 8:30, sai a tashi ƙarfe 10:30.
Na'am. Mm. Na'am.
To sai a je a huta, sai a dawo sai a yi wani daga bayan kaga an yi littattafai biyu kenan.
Na'am. Eh.
Bayan azahar sai a zo a yi wani littafi shi ma, shi kuma kamar zuwa ƙarfe 3.
Na'am. Na'am.
To sai kuma a dawo bayan la'asar sai a yi wani bayan magariba, sai a yi wani bayan isha. Daga cikin littattafan da nake tunawa mun sauke a wannan shekarar muna sana thaniya, kaga akwai manzumatu usul fiqh wa qawaidi ta Ibn Uthaymin.
Mm. Na'am.
Mun sauke ta a wannan shekarar tare da ɗalibinsa wanda yake cewa da su aka ƙyanƙyashi manzumar.
Mm. Na'am, masha Allah.
Ɗalibin Ibn Uthaymin ɗin ya ce yana musu baiti biyar biyar, yana zuwa ya koya musu har ya gama.
Eh. Allah sarki.
To a lokacin muka yi Raf'ul Malam anil A'immatil Alam na Ibn Taymiyyah.
Na'am. Mm.
A lokacin muka yi littafin Lum'atul Itiqad.
Na'am.
A lokacin muka yi Sina Waqidul Islam duk a sanar thaniya.
Kenan wannan ta shekarar ba ku tafi Riyadh ɗin ba kenan, kun fasa kun tsaya kun
A sai da muka yi sati 2 muka gama ya muka tafi Riyadh.
sai ku tafi Riyadh. Na'am, na'am, na'am.
Eh, sai muka tafi Riyadh. To da muka gama muka yi wajen littattafai shida zuwa bakwai muka gama su, sai kuma muka tafi Riyadh.
Mm. Kyau.
Saboda haka muka tafi Riyadh, can kuma ba mu je wajen Ibn Jibrin ba, sai muka tafi daurar Jami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Mm. Mhm.
To su kuma wato a daurar sai ka daure, saboda tsarin karatun duk lokutan bacci ne.
To. Okay.
Na farko Riyadh dama kilomita 850 ne tsakaninta da Madina.
Na'am.
Saboda haka akwai bambancin minti 30 a sallah.
Na'am.
Saboda haka idan suka zo za su ba ku abinci mai daɗi mai komai, amma kuma dole ku halarci karatu.
To.
Saboda haka za su tashe ku ƙarfe 3n dare.
To.
Dama 3:30 ake kiran sallah asuba. A Madina ana kira 4, su kuma a can ana kira ƙarfe 3:30.
Ai na'am. Uku da rabi. Na'am.
To 3 za su tashe ku. Suna da wata ƙararrawa mai tsananin ƙara za a kaɗa ta.
Duk baccin mutum sai ya tashi.
Yauwa, duk baccin mutum sai ya tashi. Sannan kuma akwai bangalai, su kuma za su bi ɗaki ɗaki saboda masu nauyin bacci su yi confirming.
Sai a ƙwanƙwasa. Eh.
To haka za su ɗebe ku zuwa masallacinsu.
Mm.
To su kuma daga cikin abin da bana mantawa a cikin wannan shekarar muka yi littafin Rahabiya ta Ilmul Fara'id da kuma littafin Al-Lu'lu'ul Maknun, littafi ne a Mustalahul Hadith, da kuma Manzumat Alqabul Hadith.
Na'am. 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 Mm. Na'am.
A lokacin shi ma na san littafin.
Mm.
Saboda haka a haka za su yi muku wannan, za su ba ku karatu. So za a yi karatu, za a karanta littafi ɗaya, sai kuma a sake zuwa a yi ɗaya, biyu kenan duk bayan sallah asuba.
Bayan sallar asuba kenan? Mm.
Ba za a tashi ba sai wajen ƙarfe 9 sai a ci abinci.
Tun uku na tun
Tun 3 na dare in kuka fita. To daga nan kuma sai a dawo, sai a dawo. In aka dawo kuma sai bayan la'asar sai a fita. In aka fita bayan la'asar za a yi littattafai biyu kafin magariba. Sai kuma a yi littafi ɗaya bayan magariba, sai a yi littattafai biyu bayan isha. Sai wajen 11n dare za a tashi.
Mm. To fa.
Sannan kuma a fita 3n dare.
La hawla wala quwwata illa billah. Kwana nawa aka yi haka?
Sati 2 ne.
To dakta, me kai ku barin wancan daular na Ibn Jibrin ku dawo nan?
Wallahi haka, wato mu daga cikin abin da muke yi muna Saudiya, in za mu je daura muka kalli littattafan da za a karanta.
Da za a yi Na'am.
To sai mu duba, sai mu ga waɗannan littattafai ne za mu fi amfana. So a shekarar sai muka kalla, sai muka ga littattafan da za a yi a daular Ibn Taymiyya sun fi waɗanda za a yi a wajen Ibn Jibrin, tunda ana caccanzawa. To kaji wannan shine dalilin da ya sa muka tafi daurar Jami'ar Sheikhul Islam Ibn Taymiyya.
To wannan shekarar shi ma da kuka gama da Riyadh kun sake dawo Najeriya?
Sai muka sake zuwa Najeriya.
Dakta, idan ka dawo Najeriya me kuke a irin wannan lokutan? Misali, na ga waɗansu lokacin wasu suka dawo sukan yi muhadara, waɗansu sukan yi kafa majalisi na ilimi misali. Me kuke yin ka dawo Najeriya?
So ni dabarar da nake shine in na dawo Najeriya ina da daura ta wata kaina da nake shirya a Zarewa, ina koyar da littattafan da na koyo a daura. Haka nake.
Da kyau.
Kaga yanzu ina daura ta awa 3 nake. Ni kuma daga 9n dare zuwa 12n dare. Ɗalibai suka fara complain, sai na koma da ita ƙarfe 11:30. To haka muke. Ina tuna daga cikin a lokacin da muka zo shekarar farko akwai Manzumatul Adab ta Ibn Abdul Qawi wacce mun yi ta, na koyar da ita da kuma wasu littattafai da tafsiri. To da na zo kuma sanar saniya ina dawowa na samu wasu malaman Izala na local government ɗin, na tattara su na yi musu daura akan wannan manzumar ta Ibn Uthaymin ta Qawaid al-Fiqhiyya da kuma littattafai. So haka muke yi kafin daga baya a zo a fara daurar ɗalibai. To wannan yana daga cikin dalilan da na hanyoyin da na bi wajen tabbatar da karatun da na koyar.
Wanda mutum ya koyo, na'am.
Sai ka ga in an maka ka zo ka koyar, sai ka ƙara koya.
Ya ƙara tabbata, eh.
Yawwa, to wannan yana daga cikin abubuwan da muka dinga yi.
Dakta, akwai kuɗin da ya karatu a Madina, an san akwai karatu da ake a aji kuma karatuka da ake yi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wasu majalis banda wancan da ake yi idan an yi hutu da kuke zuwa Riyadh ko kuma ku yi a sauransu. Me alaƙar ku da irin waɗannan halakat ɗin? Na'am.
To waɗannan halakat ɗin gaskiya ina halartar su amma ba sosai ba. Wani ikon Allah, ni gaskiya yadda Allah ya yi ni a Madina, na fi sha'awa in ga karatun da za a zauna a sauke littafi a sati 2. So halakat ɗin haram, halakat na haram ina yin musharaka amma gaskiya ba kullum ba. Akwai darasin Muhammad Mukhtar Shankiri da yake yin Umdatul Ahkam, na kan je. Akwai wani malami kuma, Allah ya masa rahama, Abdullah Wa'ili, wanda yake koyar da Bidayatul Mujtahid, shi ma nakan halarta. Amma darasin da ake kullum bana zuwa saboda ni na rakkaza da yawa akan karatuttukan aji.
Na'am na'am.
Nakan zauna na haddace su, kuma daga cikin falalar Allah su ne suke amfanar mu har yanzu.
Allahu akbar, Allahu akbar, masha Allah.
Su Bidayatul Mujtahid ɗin nan, su Rawdatun Nazir, haka muke zaunawa mu yi haddasu sosai. Su kuma su suke amfanar mu har yanzu, su suke bibiyan mu.
Na'am, dakta.
So kuskuren da ake samu na
Kafin mu je gaba na gaba, za mu je hutar lokaci mu dawo insha Allah. Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutar lokaci mu dawo, kasance lafiya.